No one else has ever been this close to both life and death. He lives in a graveyard.
Wannan wata babban makabarta ce a tsakiyar Dar es Salaam, wadda ta kasance wani waje da ba a cika samun mutane suna zama a wajen ba. Amma a nan ne wani matashi yake kwana, yake kuma girka abinci da magudanar da rayuwarsa ta yau da kullum a kusa da kabarurruka. Ba a taɓa samun wanda ke raye da ke zama cikin matattu irinsa ba, wanda ya tare da zama a makabarta a koda yaushe.
Mimi niishi na maisha yangu kama hivyo, mimi ndo makazi yangu.
Ya ce na sha faɗa wa abokanina a nan nake son zama, kuma a nan zan ci gaba da aikace-aikace na a cikin makabarta. Ya mayar da makabarta gidansa inda har mutane suke tsoronsa tare da kiransa maye. To amma me yasa mutum ya zaɓi zama cikin matattu fiye da masu rai? A ƙasar Tanzania dai, kuma a babban birnin Dar es Salaam, akwai wani matashi mai suna James wanda ya ƙaurace ma zama cikin masu rai zuwa cikin matattu. Na san za ku so jin ina dalilin sa na yin haka, to ku biyo mu sannu a hankali. Idan wannan ne karan farkon kasancewar ka a wannan shafi namu, za mu so kai mana subscribing tare da danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Jina naitwa James Lucas Mwakiembe.
Ya ce sunana James kuma ina da kimanin shekaru 26. Ni ne babban yaya a cikin ƙannena biyar da muke rayuwa a Tanzania har zuwa girman mu. Kasancewar mu masu ƙaramin ƙarfi ne yasa karatun mu yake samun tangarɗa. Duk da dai ilimi ne zai kai mu zuwa inda muke mafarkin kaiwa, amma wasu matsalolin rayuwa sun hana mu mallakarsa. Mahaifinmu ya yi aiki tukuru amma abin ya sutura. Ba gare mu kaɗai ba, ahali da yawa a Afirka suna shiga irin wannan halin da muke ciki, inda ake ta kai koman rayuwa domin ciyar da kai. Duk da irin wannan matsin rayuwar, mun ci gaba da kasancewa cikin haɗin kai tare da rungumar ƙaddarar mu. James yana wayewar kowace safiya a cikin kaburbura, kuma wasu daga cikin ayyukansa na wuni sun haɗar da jari bola.
Kazi yangu mimi naokota scraper.
Ya ce aikina shine na kewaya cikin gari karɓar guntun ƙarfe da dangoginsa ina sayarwa domin samun kuɗin kashewa. Duk da dai ba wasu kuɗin kirki ba ne, amma ina gudanar da rayuwata da su a cikin wannan hali. Lokuta da dama mutane dai suna tambaya ta ta yaya nake samun ci da sha da wannan sana'ar da nake yi, amma ni kan a wajena ɗan guntun gatarin ka ya fi sa riƙa bani, domin ya fi na zauna zaman jiran alakoro. Mutuwar mahaifinsu dai a shekarar 2019 ne ya sa komai ricaɓe masa. Kasancewar mahaifin a raye ne aka fi dogara da shi, kuma sai gashi ya tafi ya bar babban gibi da ke da wahalar cikewa. James da ke zama babban ɗa a gidan ne ya kare kansa don ɗaukar ɗawainiyar gidan, inda sai dai a cikin ƙanƙanin lokaci ya gane cewa lallai mahaifinsa ya jima yana ƙoƙari, wanda a yanzu shi ma babu wani abu da sauran ƙannensa za su iya yi. Wannan irin yanayi ya ci gaba da zaburar da James buƙatar himmatuwa domin ganin ya ciyar da gida.
Babangu mimi alikuwa anaumwa.
Ya ce mahaifina ya alkawarin faɗa mini wata magana, amma bai faɗa mini ba lokacinsa ya yi, sakamakon ciwon suga da wasu cututtuka da suka yi ajalinsa. Wannan maganar da ya niyyar faɗa man bai samu ya faɗa man bace yake damuna a kullum, inda nake takaicin rashin sanin wace magana ce babana yake son faɗa man. Kullum da abin nake kwana da shi nake tashi a zuciyata. Son sanin shin wace irin magana ce yake so faɗa min ne abin da ke damuna a kullum. A kullum ganin nake kamar wata rana zai tashi ya faɗa min maganar da yake so ya faɗa min kafin rai ya halinsa. Zama cikin matattu a makabarta ba abu ne da kowa zai iya yi ba, amma James ya iya jurewa duk da wani abu da ka iya zuwa ya dawo, kamar su irin lokacin sanyi da kuma ruwan sama har ma da rayuwar kaɗaici. Ya ce zama na a nan ba abu ne mai sauƙi ba, musamman irin ruwan cikin daren nan da sanyi a lokacin hunturu. Mutane da dama suna tambayar dalilin da yasa nake iya jure zama a wannan wajen, amma ni na ɗauki hakan a matsayin juriya, duk da na san wasu za su kalli abin wani iri. Amma ni dai hakan na kusanta ni da mahaifina, domin a wannan wajen duk wani kabari ko dutse ganin nake kamar wata rana za su iya faɗa man maganar da mahaifina su ya faɗa man. A wannan wajen ne dai na koyi iya zama a raye duk da matsin rayuwar da mutum yake ciki. Zama cikin matattu dai ya sa an fara tsorata da James, in ji mutanen gari, inda mutane ke tsoron sa tare da kiransa da sunaye iri daban-daban ciki har da maye.
Zangu walishikwa na butwaa, akasema vipi?
Ya ce mutane suna kirana da maye ba tare da hujja ba, ko kuma sanin wani dalilin da ya sa na zaɓi wannan rayuwar ba. Sauraron soki burutsun mutane kan abin da ba su da yaƙini a kansa shi ma babban matsala ce. Maimakon su yi dubi kan sanin ina dalilina na wannan abu, amma sai dai sun fahimci lamarin a birkice, saboda kawai ina kwana cikin matattu.
Duk da zuwa yanzu dai na saba da duk wani abu makamancin haka, inda na mayar da hankalina kan cimma burina wanda kuma shine na saka a gaba. Fata na anan shine wata rana za su fahimci dalilina na yin haka. Kasancewa ta yaron da ke son sanin abin da mahaifinsa ke son sanar da shi ne. A dai wannan makabartar James na samun kwanciyar hankali wanda hakan ke ƙara masa himma da ƙwazo wajen iya dogaro da kansa.
Siku moja mzee atakuja ataniambia hicho kitu.
Ya ce ina rayuwa a nan ne da tsammanin wata rana mahaifina zai bayyana kamar haka ya faɗa min abin da ya yi niyyar faɗa min kafin ya mutu. Wani tsammani ne yake yawo a cikin zuciyata ko da yaushe, inda nake addu'ar Ubangiji ya cika min burina. Mahaifina ya kasance jagora wanda yake taimako na zuwa wani matakin rayuwa, kuma ahalina sun yarda cewa komai na faruwa sakamakon wani dalili, kuma ko ba jima ko ba daɗe wannan magana za ta bayyana wata rana. Har zuwa lokacin zan ci gaba da rayuwa a wannan wajen. Wannan rayuwar da James yake dai ta sa ya nisanci da mutane matuƙa, wanda ya sa har zuwa yanzu ba shi da wata da ke son ta da shi.
Mahusiano, nilikuwa na mpenzi mwaka jana.
Ya ce ina da wata budurwa da muka so juna a baya, amma bayan da ta gano gaskiyar wane ne ni ta guje ni. To iya haɗa soyayya da yanayin rayuwata akwai wahala, wannan ne yasa ta ki amincewa da ta karɓi uzurina, wanda hakan ya raba taron mu. Kuma na koyi darasin rayuwa musamman ma a ɓangaren soyayya, wanda hakan yasa kowa ya kama gabansa. Kasancewar ni dai ina kan ra'ayina, amma na san wata rana zan iya komawa wajen soyayya watakila bayan cikar burina. Ya ce ina zama ni kaɗai ina jin daɗin rayuwata, babu wani ciwon kai. Irin wannan rayuwar ta bani damar samun mayar da hankali kan abin da ke gabana, na neman sanin abin da mahaifina ke son sanar da ni kafin rai ya halinsa. Gano irin wannan rayuwar rashin takurawar yana da daɗi matuƙa, kuma zai iya sa na mai da hankali akan abin da nake nema, kuma hakan ya bani damar kusantuwa da mahaifina a koda yaushe. Duk da jama'a sun guje ni, rayuwar kaɗaici babu daɗi, amma idan ka saba za ka more ta har ka zama wani malamin kanka, inda za ka koyi juriya, hazaƙa da neman na kanka. A cikin rayuwar James za mu iya cewa wataƙila na ce kan abin da kake muradi zai iya tabbatuwa, kuma muddin kana ce kan abu za ka iya nasara wata rana. Mun gode da lokacinku, da fatan za ku yi mana subscribing tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.